Me jiya ta yi ballantana yau? Tun tarihin duniya, wace ƙasa ce ta taɓa samun ci gaba ta ɓangaren bokaye ko 'yan bori ko matsafa? Babu. Mu da Allah muka dogara. Ƙasanmu babu wanda ya isa kare ta sai Allah maɗaukakin sarki. Wannan magana tasu magana ce mai girma, magana ce haɗari ne wallahi ga ƙasa. Allah yakan iya sababar da musifa ta samu mutanen ƙasa, musamman in aka yi shiru aka ƙyale. Abin da ya dame mu, maganar da sun kai, ba gana wasu da shugaban ƙasa ba, in saha in ma ya gana da su. Shugaban ƙasa zai gana da kahiri ma, zai gana da kowa, na kowa ne shi. Amma furucin da suka yi cewa za su kama ƙasan mu agaji, aljannu da ko wasu abubuwa za su kare ƙasan mu, wallahi haɗari ne mai girma. Matsafi masharranci ne. Wasahiru min al-khasirin dauman wala yuflihu abada. Masihirci ko boka ko dan bori ko matsafi cikin hasara shiki, har abada ba zai taba samun nasara ba, babu nasara gare su. Shi yasa Allah ce wala yuflihu sahiru haisu ata. Har abada masihirci ko dan bori ko matsafi ba zai taba samun rabauta ba, haisu ata, a duk inda ya zo. Shari'ar musulunci ta tsaurara hukunci dangane da mutumin da yake boka ko matsafi. Shari'a ta tsananta sosai wajen hukunta su. Shi yasa zamanin Umar radiyallahu anhu, lokacin yana gaban mumunai, yana khalifa, arsala ila umara'ihi, ya aika ga dukkanin wakilai ne, gwamnoni ne, wa kataba lahum an iqtulu kulla sahirin wa sahira. Ya aika musu cewa duk wanda an ka kama boka ne ko matsafi a kashe shi, namiji ne ko mace. Haka yake hukunci. Kuma boka kai ya taɓa baka tsoro, kai ya kamata ya ji tsoronka. Shi yasa Annabi Ibrahim alaihi salam, gwagwarmayar da ya yi da bokaye da kuma masihirta cewa za su ba shi tsoro, yake cewa wala akhafu ma tushrikuna bihi illa an yasha a rabbi shay'a. Yace ba zan taɓa jin tsoron abin da kuke hada Allah da shi ba sai abin da Allah maɗaukakin sarki ya so da ni. Boka ko matsafi bai isa ya ma wani abu ba cikin rayuwarka ta duniya. Wa ma hum bidarrina bihi min ahadin illa bi idnillah. Ba su isa su cutar da kowa ba ko su amfanar da kowa sai abin da Allah maɗaukakin sarki ya so. Wai musulmi mai tauhidi ya zo yana jin tsoron boka ko yana jin tsoron wai matsayi. Wa kaifa akhafu ma ashraktum wa la takhafuna annakum ashraktum billahi ma lam yunazzil bihi alaikum sultana. Ta yaya kai mai tauhidi zaka jin tsoron wai boka? Wa kaifa akhafu ma ashraktum, ta yaya zan jin tsoron wasu layu ko wasu gudunma, wasu abubuwan da kuke yi na hada Allah da wani? Wala takhafuna annakum ashraktum billah, ku ba ku ji tsoron kun hada Allah da wani ba. Kai ni baka ji tsoro na ba, ni zan jin tsoron ka. Aljannin ma mi zai iya yi bale kai kin? Haka Annabi Ibrahim ya mushrikan zamani suka tsoratar da shi, bokayan suka tsoratar da shi, za su gigita shi, za su ba shi tsoro. Yace wallahi bana jin tsoron abin da wa kaifa akhafu ma ashraktum wa la takhafuna annakum ashraktum billahi ma lam yunazzil bihi alaikum sultana. Allah ya ce fa ayyul fariqaini ahaqqu bil amn. Wannan magana da suke yi na da hadari, kuma muna faɗin ta ne ma'aziratan ila rabbikum, don mu yanke hamzari wajen Ubangiji, wala allahum yattaquna, ba mamaki shi tsoron Allah su daina. Ga Allah muka dogara, kuma shugabanninmu shugabanni ne waɗanda suna jin kira na malamai, shugabanni ne da suna amsa kiran malamai. Mu wannan magana mun barranta da ita, Allah muka dogara da shi. Kuma tun farko malamai suke yin addu'o'i Allah ya kare ƙasanmu, shi hau da shugabanninmu kan abin da yake daidai.